Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya. Tambaya ta ita ce malam, JAMB office ta ba da dama cewa wanda ba za su je NYSC ba saboda sun wuce shekarun zuwa, cewa za su iya rage shekarunsu sai su tafi. To malam, menene hukuncin hakan? Idan na rage ina da laifi? Malam, a taimaka min da addu'a, ina da wata buƙata a wajen Allah." JAMB office suka baka shawara cewa NYSC tana da mahimmanci ka je, domin a NYSC mutum yana fahimtar wacece Najeriya. Kuma wasu rashin zuwa NYSC ɗin nan yana tauye su a ilimi. Sai ga mutum da digirinsa da PhD ɗinsa har profesansa duk a jiha ɗaya, a gari ɗaya, a makaranta ɗaya. To ba shi da wayewa. Ɗan sakandaren da ya yawo a duniya ya fi shi amfani. To da duk karatunsa da sakafarsa da culturesa da wayewarsa duk a guri ɗaya ta ƙare. Wanda ya yawon duniya ya ga al'adu, ya ga addinai, ya ga mutane, ya ga canje-canje, wannan ilimin in ya haɗa da sakandare certificate ɗinsa, wallahi sai fi ka amfani. So da haka gudun wannan NYSC ɗin baya sanin mutum ya san Najeriya. So da haka nan ne za ka san cewa Najeriya ba kai kaɗai ba ne a zaune. Akwai ƙabilu sama da kusan 500, akwai addinai daban-daban, akwai al'adu daban-daban, akwai yankuna daban-daban. Shi yasa za ka ga duk 'yan arewa musamman mu muke gudun aikin gwamnatin tarayya, saboda mutum baya son ya bar garinsu, baya son ya bar yankinsu, baya son ya bar kaza. Wani ɗalibi ya taɓa kamun takardunsa cewa da Allah a nemo masa aiki. Da na tura ma wanda zai samo aikin, sai ya ce, "To ai matsalar ɗaliban ku malam, sun fi son su zauna a garinsu, a jihar sa, unguwarsu ma." Shi kuma aikin gwamnatin tarayya bai gaji haka ba. Za a iya cilla ka can Rivers ko Cross River ko Calabar, a cilla ka can Calabar, a cilla ka ma inda ba masallaci, ko kiran sallah ba ka ji. A jiya za ka yi, za ka daina sallah ko za ka ci gaba da yin ta kai kaɗai? A cilla ka wani gurin ka je ka tara ma mutane wandon ma ba sa sawa, kai kaɗai ne mai sa wando ko kai kaɗai ne mai sallah. Ka san cewa ashe Najeriya nan ba taka ce kai kaɗai ba. Akwai abubuwan mamaki da Allah ya halitta da yawa a cikinta. Sai ka ƙara ilimi, ka ƙara basira, ka ƙara gogewa. Amma mutum ya ce shi kullum jihar su, unguwarsu, garinsu, da an cilla ka wani guri sai ka je ka ɗan ba da wani abu a da kai garinku, an cilla ka ka dawo garinku, ba za ka waye ba, ka yawon duniya ba, ka haɗu da mutane daban-daban ba, ba ka ji ra'ayuka daban-daban ba. Sai ka ɗauka iya ra'ayinka ne, iya addininka ce, iya ƙabilarka ne, iya yankinka ne kawai a duniya. To irin waɗannan su suke da tsukakken tunani ko da suna da karatu. Nan da nan sai kaga sun kasa karɓar saɓani, sun kasa karɓar saɓani na siyasa da na addini da na yare da na zamantakewa. Da sun ga wani su ga kamar zai cinye su. To wannan ku shine nake ganin in akwai hikimar yin haka, ya kamata a ce ka rage shekarun don kai NYSC din. Na'am? Saboda hikimar da ke ciki. Kuma ko ina ka tura ka, in dai ba yaƙi ake a gurin ba, kawai ka karɓa ka tafi. Ku dinga zuwa kuɗin nan. Akwai ɗalibai kwanan nan da suka je kudu, wani project suka je kudu, suka tarar da wani gari ga musulmi amma ba masallaci. Suka haɗu iya musulmin gurin, suka ce a nuna musu fili na musulunci, aka nuna musu. Suka rubuto da sunan inda suka je ɗin, suka rubuto mana wasiƙa. Na aika ma wani mai arziki a nan garin, ya tura wakilai ya ce a je a gina masallacin. Ba su bar gurin ba sai da aka gina masallaci, aka yi wurin alwala, aka yi sa fanka, aka sa AC, aka sa inji, komai da komai. Yanzu da ba dan sun je ba, shi wannan ba za su taimake shi ya wancan aikin alherin ba. Su kuma yanzu sun bawa kansu wani tarihi cewa sun je inda ba masallaci a Najeriya, sun je sun gina masallaci. Kaga amfanin wannan yawon kenan. Amma mutum ya ce, ka ai malam, gurin da na je ko sallah ba a yi. To dama wa gaya maka ko ina sai an yi sallah, ko ina ne ake sallah? Ka ga Najeriya a karama kalla, ka ga al'adu, ka ga ƙabilu, ka ga mutane, ka ga yankuna. Amma ka tare a gari guda. Ko karatun ne za ka yi digiri a can, ka tafi can kudu kai wani na biyu, ka tafi can arewa kai na abin nan, ka tafi can duniya kai kaza. Sai ka ga culture ka ya bambanta da wanda a jami'a ɗaya ya tare har ya gama karatunsa duk a jami'a ɗaya, ba inda yake zuwa. In ba wani research ne ya tashi a ɗan cilla shi ya maza maza ya kwana biyu ya rugo da gudu ya dawo gida ba.
Saboda neman aiki ne ma ake rage wannan shekaru. Saboda neman aiki ne.
Shi ya ce NYSC ne a nan.
Saboda ka san wasu office da ake buɗe a Najeriya, idan baka kai shekara kaza ba, sai a ce ba za ka yi apply ba. Kuma.
Ai malam, duk abin da ba cutar addinin Allah za ka yi ba, wani bawan Allah za ka cuta ba, maslaha ka ce ta aiki, ba wanda zai hana ka yin wannan. Waɗannan takaddun, wasu ma sai su takarda ɗaya fa mutum 10 tana aiki da ita. Sai su takarda ɗaya mutum 10 suna aiki da ita. Ai kai takarda ka kyala takarda, in dai ba ta ƙarya za ka je ka samo ba. Dan ƙara wani abu, dan rage wani abu na maslahan aiki, ba na maslahan ƙara kuɗi ba, ba ƙara point ba, ba ƙara wani abu ba. Shekaru su gaba ko su baya. Duk mafi yawa ɗaliban da suka je Madina suka yi karatu, suka je wa duk ka tambaye su, ba wanda bai gyara shekarunsa ba mafi yawa. Ko ba wanda bai gyara takardunsa ko ya gyara shekarunsa ba. Wannan tunda abubuwa ne ba na Allah ba, anzalallahu biha min sultan. A lahira duk ba za a tambaye ka takardun nan ba. Abinda za a tambaye ka aikinka mai kyau ko mara kyau. Su za ka yi ƙoƙari ka gyara aikinka. Amma dan ka gyara takardu ba ka gyara aiki ba, ko ka gyara takardunka sun yi kyau amma a aikinka kai macuci ne, to me amfanin wannan? Ƙara takardun a ce ba su da kyau, aikin ne mai kyau. Babu laifi mutum ya gayyaci wanda ba musulmi ba taron sauka Alkur'ani mai girma. Da wace hikima? Da hikiman zai musulunta ko da hikiman ya ga taron mu? In ka ga mutum yana shinshinawa, to ka iya gayyato shi kace zo muna wani taro ko? Wataƙila in ya zo ya ga tunci don da musulmi ya ga ana ta rera karatu, ya ce me ake rera? Aka ce Qur'ani ne. Kai, wannan I like this. Ka ce okay, ga liman na a kusa. Sai ka ce kawai ga wani ya zo zai shiga musulunci, sai a shigo da shi. Amma kawai kafiri yana kafir kafir ɗinsa, ya za a gayyato shi ya zo ya ga tsiraicin mu? Amma ka ga alama yana sha'awa, yana ɗan nuna sha'awa, duk za ka iya ka gayyata sa tarurrukan musulunci da inda ake wa'azi, ya dinga saurara yana ji. In Allah ya shirye shi, sai ka ga wata kalma ta faɗa masa a rai. Akwai kafiran da suke zuwa wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ma Annabi ki tashi har gurin su ya je musu wa'azi. Akwai wanda suke zuwa su ji, wasu ma zuwa suke su ce Annabi yi mana wa'azi, in ya gama su ce kai mu mu gane ba, sai an jima za su tafi. Sai to yake da ba dole ne mutum ya ji sai ya yarda ba, kuma a gayyato mutum ya ji, ko a bashi CD ko a bashi cassette. Yanzu akwai wani mai tuka taxi a Amurka, shi taxi yake yi amma kuma wa'azi yake. Yana da CD da yawa a cikin motarsa. Da bature ya shiga ko wani, sai ya sa CD, ana wa'azi, ana wa'azi, sai ce kai, I like this, how can I get this? Sai ce I have it. Sai ya ɗauko ya bashi, sai ya bashi lamban waya, ce wannan episode 1 ne, akwai episode 2, in ka saurara ka kira ni a waya. Daga haka sai ga ya wa'azi. Kuma ni ma akwai wani ɗan taxi da ya ɗauko ni daga airport Abuja. Akwai wasu fa'idodi nan ta faɗa guda 50 na fulfili, guda 50 daga hadisai guda 50. Ni na manta ma tun bayan shi, a shi wannan ɗaktar sun ya mai da su CD da yawa. So da haka da ka shiga mota sai sama ka ji ana cewa fa'ida ta ɗaya, to ya san kafin a kai 50 ɗin za ka sauka. Ko mutum ya ji a farko an ce akwai wasu fa'idodi na nafilfili ingatattu guda 50 da in kana yin su za ka samu yarda Allah. Sai an faɗi na biyu, na biyu, sai an zo wurin sauka sai ce mutum ce kai, wannan sidin ban ji har ƙarshe ba, ya zan same? Sai ce ina da shi. Shikenan, sai ce nawa ne? Sai ce kaza. Sai ɗan karɓi wani abu sai ya baka. Yana taxi kuma yana business ɗin wannan. To sai ya ɗauko ni, shi ko bai san ni ba. To da haka ni ma ya sa mun. Ya ce, da ce kai, wannan wani malami ne yake bayani haka, ya ce wallahi ai wannan muna amfana da wannan abu, jama'a suna amfana. Ya ce gashi nan na da shi wajen rabin buhu a cikin motar nan, ina yi ina siyarwa. Ce to masha Allah. Muna ta tattauna, sai ce ah, ni kan muryarka kamar ma irin ta muryarka kamar ta malamin nan. Sai ce ka wallahi kai ne ma. Zai ce to malam ai mana fa afuwa, kaga muna dan ce ai wannan yada da kake, in ma akwai kuɗin da zan baka ma zan iya baka. Allah ya shiri mutum ɗaya ta hanyar ka yafi duniyar nan da abin da ke cikinta. To kaga wannan mutum zai iya da'awa ta wannan ɓangaren da wannan aikin, amma in ka san gayyato shi ba zai amfana da komai ba, sai ka ji tsoron wannan. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mai hukuncin service charge da wasu bankuna na gwamnati suke karɓa a hannun mutanen da suka ba wa bashi? Ma'ana suna ƙara kuɗi akan bashin da suke Da sunan service charge, wato kuɗin aikin baka bashin da wasu wahalhalu da suka yi, wannan yana da hukuncin riba? Wannan dabara ce fa kawai. Shi ma mai riba zai iya cewa service charge ne. A gani. Shi asali bashi ana ba mutum ne don neman lada a wajen Allah. Ba a cajin ko kobo akan bashi. Dan Allah yadda da kai kake ba mutum bashi, kuma dan ka taimaka masa. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya ɗau bashi ya ba wa wani, ya yi amfani da shi ya dawo masa da shi, Allah zai bashi lada na rabin kuɗin da ya bayar bashin. Ma'ana mutum zo da larura ta 10,000, sai ka ɗauka ka bashi 10,000, ya je ya yi amfani da 10,000, shi kuma ya ji tsoron Allah ya dawo da ita, to Allah zai baka ladan kayi sadakar 5,000 a cikin goma. Saboda ka bashi a lokacin da yake buƙata, shi kuma ya dawo maka da shi a lokacin da kuka yi alkawari. To abin da ya faru, duk amana ce ta lalace daga mai bayarwar da kuma mai karɓan. Yanzu ka buɗe ƙofa na ka ba mutane bashi, duk sai kun ɓata da su. In ka ba masoyinka bashi, in ba sa ka ci ba, asara biyu za ka kai: asarar kuɗin, kai asarar masoyin, don ba za ku sake haɗuwa da shi ba. Mutum ya zo ya karɓi bashin 10,000 a gurinka, ya yi buƙatarsa kuma ya samu goman, sai kuma ya ji wannan goman wata buƙata ta sake tasowa kanta, sai ya ɓuya ita neman sa, ya ce wallahi ba na nan, ko ba na gari, ko ba yanzu ba. Sai ya zama abokinka, ya zama sirikinka, kuna wasan ɓuya da shi saboda ka bashi bashi. To shi yasa mutane suke tsoron bayar da bashi, saboda mutane ba sa biya. Sannan kuma wani zai ga in ya zauna shi kuma yana ta ba mutane 10,000 su da 10,000, ya ba da 10,000, a da 10,000, ya ba da, to shi goma ya ƙaru da shi kenan. Tunda yanzu ba lada ne ya fi damun mutane ba, abin da suke gani da ido. Wannan yasa mai ba da bashi ya zama yaƙi, mai karɓa kuma ba shi da amanar da zai dawo da shi. Shi sa su ko bankuna ba za su baka bashi haka kawai ba tare da sun yi cajin ɗinka wannan kuɗin ba. Shi kuma wannan caji hawa biyu ne. Akwai caji falle ɗaya, akwai caji mai dogon zango. Caji mai dogon zango shine a baka 10,000, a ce duk wata ka dinga ɗora 1,000. Ta warka wannan 10,000 in ta yi wata 10 a hannunka ta zama 20. In ta yi wata 30 a hannunka ta zama 30,000. In ta yi wata 30 a hannunka ta zama 40,000. Sawa'un ƙarewa ta yi, tana nan ta ƙare, sawa'un bashin nan na juyawa ne ko bashin nan na kashewa ne, ba maganar wannan. To wannan shine Allah ya la'anci masu yin haka, saboda in aka buɗe wannan ƙofar, wasu za su shiga inuwa su dinga turo wa mutane kuɗi suna rana. Kai ta wahala tun safe har dare, amma kuɗin ruwa kake biya, ba amma zo asalin kuɗin ba. Sai zama su waɗancan ba sa aikin komai, shi kuma mai aikin yana ta wahala, amma kuma ruwa ya kewaye shi. Duk arzikinka in ka shiga harkar ruwa sai ka kare, saboda shi arziki a wajen Allah zai baka yau ya hana ka gobe. Shi ko mai ruwa ba asara yau ba asara gobe a gurinsa. In dai ka karɓi kuɗin ruwa, ko ka juya ko baka juya ba, ruwa na nan na tafiya. Ko ka yi asara ko baka yi asara ba, ruwa na nan na tafiya. Ko kuɗin nan sun ƙare, a gurinsa suna nan, kuma ruwan na nan, kuma ruwan yana ci gaba. To za ka iya karɓar ruwa miliyan 1, amma kafin wani lokaci sai ka ji an ce ana binka miliyan 100, kuma miliyan 1 ka karɓa asali, amma yau da gobe ta mai da ita 100. Lokacin da ake neman ɗarin nan akan ka, watakila ɗayan ma babu. To me za a karɓa? Dama akwai takaddun gidanka da filayenka da waye da waye. To maimakon gidan nan naka, lokacin da suka karɓe shi a matsayin miliyan 2, suka baka miliyan 1, an masa kuɗi miliyan 2, sun baka miliyan 1. Lokacin da za a kawo kuɗin nan, gidan nan naka watakila shi ma ya zama miliyan 100n. Kun ji cuta ta biyu, ya zama miliyan 100. Da za a sai da shi akan farashinsa da balo ɗinsa, zai iya biya maka bashin watakila ma har da canji. To su kuma banki ba za su yarda su sai da gidanka akan farashi mai tsada da za ka biya su ba, sai shi ma gidan sai a karya shi. Kuma su siya. Gidan da zai miliyan 100 sai a ce 30. Kaga bai biya maka bashi ba. Akwai wanda zaka ya tsiyace, abin da zai ci ma babu, amma ana bin sa miliyan 100. Sai kana da gata, wani ya je ya tsayan maka da ruwan, ruwan ya tsaya haka tunda ka tsiyace.
To wannan rashin tausayin Allah ya duba ya ce duk wanda yake cin ruwa kawai suna faɗa da Allah, ba ma da talaka ke faɗa ba, da Allah, don kana cutar masa bayi. Kuma abin da yake kashe mutane a Turai ba fa rashin kyale-kyale ba ne, ba rashin wuta ba ne, ba rashin titina ba ne, bashi ne yake kashe mutane a Turai. Kuma yanzu bashin nan ya shiga ƙasashen Larabawa, ya dankaro Afirka. Muna zaman mu lafiya. In kana da gidan kara, gidan kara ne kai ta rayuwa haka mutu a gidan karanka. Sai a zo a ce maka ga wani gida can 3 bedroom, a ba da kuɗi, a ce karɓi shekara 10. Ba ka yi aikin shekara 10 ba, amma ka sai ka dara shekara 10. Ana baka 100,000, suna zage 50 50, ko ba ta ishe ka da iyalanka ba. Me kun ka zauna a ƙauyenku, a gidan kara na iyayenka, ka zauna a nan, a nan Allah ya zaunar da kai, lokacin da zai kawo maka gidan ya kusa. Sai ka siyi jin daɗi lokacin sa bai ba, ka ji daɗin lokacin daɗin bai ba, kuma a yi ta zara a cikin kuɗinka. Akwai wanda ya nuna min a Saudiya, ya ce yana karɓar albashi wajen riyal 1,500, amma da riyal 200 yake shiga gida, duk ragowar an zuke su a bashi. Ya sai mota mai kyau ta bashi, ya karɓi waya mai kyau ta bashi, ya karɓi gida mai kyau na bashi, an masa sa masa kayan alatu a gidan din na bashi. Wannan shine matsalar bashi. Shi yasa za ku ga mutum ya je ya rataye kansa, ka rasa to mai dalili. Akwai tsaro a Turai, akwai wuta a Turai, akwai kyale-kyale, akwai wajen shan giya in giya yake so ya sha, akwai wajen luwaɗi, akwai auren namiji da namiji, akwai auren duk fasikanci, an bashi lasisi, amma me yasa ya rataye kansa? Bashi da haraji. Shi yasa mutum in dai ba dole ba, wallahi kaka sa kanka a harkar bashi. Kullum nakan ba 'yan kasuwa shawara, kakka kuskura kana juya biliyan 1, wani banki ya zo ya ce maka ga biliyan 2, ya koma biliyan 3. Lokacin da kamfanin ka ya zama ka karɓi biliyan 2 ya koma biliyan 3, waye yake da ƙarfi a kamfanin? Su suna da 2% ne, suna da 2 sat. Kaga yanzu sun karɓe ƙarfin kamfanin naka, sunanka ne kawai a rubuce, amma kuma na banki ne. Nan sunanka ana ta ganinka da manya-manyan gurare, da manya-manyan kantuna, da manya-manyan shaguna, sunanka ne a rubuce, amma kuɗin na banki ne. Su banki sun yi amfani da sunanka ne suna neman kuɗi, kai kuma naka arziki yana karewa, nasu yana burin ƙasa. Sai ranar da ka mutu, yayanka suna ga babansu yana da arziki, sai a ba su takardu cewa ciko ma ake nema. Bashi ne ke ja wannan da ruwa. Kai nan kana cewa mutum Allah isa baya zakatu, ba kuɗinsa ba ne, na banki ne. Ka gan shi da biliyan 4, a cikin biliyan 4 nan miliyan 1 ce tasa watakila, don ragowar na ruwa ne da na banki ne suka ba shi ya juya, saboda da sunansa abin zai fi tafiya. Ko ya yi suna amma ba shi da kuɗi. Kuma wani ko na ɗan kasuwa so yake a ce shine lamba kaza, shine lamba kaza, shine lamba kaza. Wannan lamba lambar da tura suka kawo, kai ne na uku, kai ne na huɗu, kai ne na biyar, kai ne na shida, shi ke sa mutum ya kai ya cire zakka ya dawo na huɗu, sai ki fitar da zakka don ya zauna a na ɗaya. In ya ga wani over 40 ɗin nan yana zare ta, za a ce ya dawo na uku, sai ya batta kawai, ci kai ba sai an fitar da haƙƙin Allah ba, kan je in dawo na biyu ko in dawo na uku ko na huɗu. Sai ya ƙi yin sadaka, ya ƙi yin kyauta, ya ƙi yin kaza, ya ƙi yin kaza, saboda ka kuɗin su ragu ya dawo na kaza. To wannan musifar ce yanzu take fama ta faɗa mana wallahi. Allah ya tsare. Ka duba duk manyan kamfanukan da ka shina, da manyan kamfaninnika da manyan attajirai, duk kowa an ya faɗi ka ƙara jin labarin wani ya tashi a cikin iyalansa. Ka tuno a iya wanda ka sani, da wane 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 da wane, masu arzikin nan da kake jin sunansu, bayan sun mutu da shekara 10 ko 5, ka duba familin su kaga akwai wanda ya tashi. To ruwa ne, ka ƙara ka kare.
Dangane da wannan maganar service ɗin, za a ga wasu lokutan gwamnatin tarayya tana cewa za ta ba wa mutane kuɗi rance, amma babu ruwa. Kuɗin sai a nemi bankuna na 'yan kasuwa, su za su ɗauki nauyin ba wa mutane kuɗi. Amma su a gurinsu, kamar irin Microfinance Bank da Bank of Industries, su kuma su ce kafin su baka akwai kuɗi da za ka ba su na hidimtawa. To wannan kuɗin kamata ya yi federal government ta ɗauki nauyin ba da su ko kuma?
Haka ya kamata. Ko akwai lokacin da muka je wani taro Wanda har da shugaban ƙasa a gurin, wani malami ya tashi ya yi wannan bayanin, ya ce mu musulmi ba ma son mu ɓata da Allah akan abin duniya. Shi yasa gwamnatin tarayya za ta turo abubuwa masu amfani, in muka ji da ruwa sai mu haƙura, ƙara mu ɓata, ƙara mu zauna a cikin talauci da mu je lahira Allah ya saka mu a wuta. Ice saboda haka tunda an san akwai musulmi kuma muna gudun haram, kamata ya duk wani charges ga baki ɗaya gwamnatin tarayya ta saka charges ɗin ta ɗauke mana, ya zama kamar shine contribution ɗinta akan a kawo maka bashi har gida. Kana da kamfani, ana son a baka rance na miliyan 10, ka amfana da miliyan 10, ka dawo da gwamnatin tarayya miliyan 10 ta riba shine taimakon da aka yi maka. To waɗannan sabis da ake sawa na bankuna su suke tauye wannan miliyan 10 taka ko wani abu ya ƙaru a kai. Kuma abin ba wai ƙaruwa ce ta rana ɗaya ba. Ba za a ce a an ce a baka miliyan 10 amma wanda zai kawo maka ka bashi tukuicin, a wannan sai mu ce tukuici ko ka bashi tukuicin 100,000, wannan aka ga ba matsala ka ɗauki 100,000 ka bashi. To amma akwai wani abu da zai ci gaba kuma da bin wannan kuɗin da a matsayin kuma charge ɗin ne. To shi yasa abubuwan an naƙal an abin nan ɗinsu. Kullum abin da malaman suke ta faɗa cewa a gyara harkar kuɗi ta ɓangaren musulmi. Mu muna son mu saka kuɗinmu a cikin bankuna, muna so mu saka kuɗinmu a cikin abu. Amma yanzu kamar sukuk, kaga sukuk da aka yi, malamai suka zauna suka ba da wannan tunanin, kuma gwamnatin tarayya ta amince, kuma musulmi suna saka kuɗinsu a ciki kuma babu ruwa. Wani ɓangare ne na kamar wani kamfani wanda musulmi za su afka kuɗinsu ciki babu ruwa, mudaraba za a yi araba, ana ba su aikin titi da manyan kwangiloli na gwamnati. Idan an yi wanda suke duk da jari a ciki sai a saka musu ribarsu. Wannan malamai sun tantance, sun tabbatar, na ga ma sunayen malaman, na ga hujjojin da suka kafa, kuma malaman duk da suke ciki na yarda da iliminsu da karatunsu. To kaga ɓangaren sukuk wannan zaka iya shiga kai tsaye. In ma akwai ɗan wani abu malaman sun ɗauke maka, su da a daka ba kai ba, tunda sun ce maka. In malami ya maka fatawa ya ce kaza halal ne, a matsayinka na wanda baka sani ba ka je ka aikata, kai Allah ba zai kama ka ba. Sai dai dama kai ma ta bayyana gare ka haram din ne, son zuciya ya faɗa. Amma in yayi iya ƙoƙarin sa, yayi ijtihadi, ya kalli abin ta ɓangaren nassosi da dalili, ya ga bai saba Allah ba ya ce kai, to shi ko yayi kuskure za a bashi lada ɗaya, in yayi daidai za a bashi lada biyu. In kuma da gangan ya ce maka halal ne ka je ka yi, kai kuma ka gamsu da imaninsa da yardarka da shi ka je ka yi, to alhakin wannan abin da kake samu na laifi yana koma kan malamin, kai kuma ka sha tun da kai ka yarda da shi, shi ya jefa ka a ruwa. To shi yasa idan malamai suka yi ijtihadi kuma an yarda da iliminsu da tsoron Allahnsu, kuma an ɗebo su daga ɓangarori daban-daban, to yanzu sai mu iya cewa sukuk in muka dogara da waɗannan malamai za mu ce wannan ɓangaren halal ne ka zuba dukiyarka a ciki. Bankunan da suka karɓi tsarin sukuk suka kira musulmi su saka jari, to kaga wannan kana iya sakawa. In ka ce ɓangaren sukuk ne, a bani ka'idodin in karanta, aka kawo maka da fatawar malaman, ka gamsu ka saka kuɗinka, wannan baka da ko sun je sun canza, kai a gurinka da sunan musulunci aka kira ka kuma da sunan musulunci. Kamar banki ne aka buɗe aka ce wannan banki na musulunci ne, aka maka fatoyin malamai ka gani sai ka saka kuɗinka. To ko an yi musuluncin ko ba a ba, kai ka kuɓuta, su ne masu laifi, don sun ce maka na Allah ne, irin na Allah ne, kuma sun kawo maka malamai sun ce na Allah ne, ba yadda za ka yi, ka saka kuɗinka ka dogara ga Allah. Ko lahira aka je aka ce Allah an ce naka ne, yasa na saka kuɗi na, wani ban san ba naka ba ne. Su sai su bayanin yadda aka yi zama na Allah ko ya zama ba na Allah ba. To shi yasa abubuwa da yawa suna samun sauƙi idan mutum ya dogara da malamai masu tsoron Allah sun masa fatawa. In kuma malami aka tambaye ka abin da baka sani ba, kai kuma ka ce baka sani ba, a ji a tambayi wanda ya sani, ko kuma ka ja bakinka ka shiru. Mai hukuncin mazi da yake fita bayan mutum ya yi inzali, ya yi wanka? Na ji malami ya ce idan ya fita bayan an yi wanka sai an sake. Ba a sakewa. Ku ba ma mazi ba, ko mani ne ya fita bayan an yi wanka ya fita, to wannan an ka duba Izziya da Askari ai sun faɗi cewa ba a masa wanka. Suna kiransa maniyin da ya ji kunya. Ma'ana an yi a mu'amala da iyali, mani bai fito ba sai bayan an yi wanka kuma sai ya fito. To wannan wanda ya fito bayan wankan ba za a sake masa wanka ba, an riga an masa wankansa, ya makara. Malam, na yi ta ƙoƙarin bin guraren karɓar addu'a da yin ladubban addu'a, amma malam ba na ganin ijaba. Kana ganin ijaba tunda Allah bai makantar da idanka ba, bai kuramtar da kai ba, bai gurguntar da kai ba, bai kurtuntar da kai, mai da kai kuturu ba.
Bai kuma sa wata musifa ta faɗa ma an kai ka kurkuku a maka ɗaure rai da rai ba, bai ɗora maka musifa an kai ka asibiti ba kuɗin magani ba, bai ɗora maka musifa da ka kasa numfashi sai ka nemi oxygen ba. Kara maka Allah, ka gode wa Allah. Wannan lafiyar da kake ganin Allah ya tsare maka ita alama ce ta amsa addu'a. Sannan kuma wannan ɗin alama ce kai kuma ta rauninka da rashin ƙarfin imaninka da Allah. An ka gaya wa Allah kawai ka ɗauka yayi, kawai lokaci kake jira. Ud'ullaha wa antum muqinun. To kai muqinun ɗaya ne ba a samu ba. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ni na ɗaga hannu na cewa Allah yi min kaza, kawai na san yayi. In na ga matsala abin bai iso ba, to ko dai Allah cikin hikimarsa ya musanya min da wani abu. Dan sai ka ga wani abun ba shi ka roƙa ba, amma ya fi abin da ka roƙa. Wani abun kuma wata musifa ce ta tunkaro ka, sai Allah ya tare maka ita sakamakon addu'a ka. To da yake wa ma kana la yudliakum alal ghaib, baka san me zai faru gare ka ba, kai dai ka ganka lafiya amma buƙata bata biya ba, sai ka ce bata biya ba. Kar maka Allah, mu kyautatawa Allah zato. Ana inna zanna abdi bi, yadda bawa na ya ɗauke ni haka yake samu na. So kakka tsorata, kakka ji cewa Allah bai maka komai ba, yana maka. Kuma ka gode masa akan wanda ya maka, zai karo maka. La in shakartum la azidannakum. Malam, idan liman ya hau minbari ranar Juma'a ya fara huɗu ba, to idan ma mun shigo masallaci, idan bai sami cikin masallaci ba sai haraba, shi zai iya tahiyatul masjid a haraban? Ƙwarai, duk inda sahu ya tike nan ne masallaci. Duk inda sahu ya tike nan ne masallacin ka, sai kai tahiyatul masjid kafin ka yi. Shin malam, ya halatta musulmi ya je ya duba makocinsa wanda ba musulmi ba idan ba shi da lafiya, ko a jajanta masa wani al'amari idan ya same shi? Ƙwarai da gaske. Akwai hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya je ya duba wani Bayahudi da ɗansa bai da lafiya, ya je duba ɗan. Kuma sakamakon wannan dubiya ta yi tasiri har yaron ya shiga addinin Musulunci. Sanannen hadisi ne. Kaga wannan ya isa ya nuna maka cewa ana duba wanda ba musulmi ba, ana masa kyauta, ana masa alheri, ana jansa a jiki, ana bashi ruwan sha, ana bashi abinci, ana masa jaje, ana masa ta'aziyya da sori, ana kuma zuwa a duba shi bai da lafiya. Don ba za ka ce Allah ji kan kafiri ba, dai ka ce sorry, sorry, a ce wancan ta faɗi, eh to Allah sa can tafi nan, sorry fa, sorry my friend, sorry, sorry. Ka dan tattaba kansa haka ko taɓa jikinsa, sorry fa, sorry my friend. Eh, ka gani. In kuma ya ce a amala in tunda ka zo ai sai a wa madan addu'a, ka ce to ba komai, bari a yi mata addu'a. Ka ce kulun kulufi ta gauta shirin ɓaci ba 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 ta kanda ba kashi ba kanwa, amma ka kai dariya fa sai ka shafa ce an mata addu'a. Tunda shi dai bai san kulun kulufi ta ba, sai ɗauka wasu asma'ul lahi husna ka kirawo, kai kuma kayi ne li maslahatin rajihatin indaka. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.